10 haka ne ko, ga watan Rabiul Awwal, wanda ita ce watan uku a cikin jerin watannin musulunci bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya dace da 23 ga watan 8 shekara 2026 a yayin watan Bature. Allah ya ba mu ikon haɗuwa da iyaye mu mata kamar yadda na faɗa a wannan ɗakin taro mai albarka a Hajiya Addannu, ɗakin taro mai suna Hajiya Aisha Addannu da ke wannan cibiya ta musulunci mai suna Modibbo Mukaddam Umar a wannan garin namu Kumo, a wannan karamar hukumar tamu ta Akko a jihar mu ta Gombe, Najeriya. Mun haɗu saboda gabatar da darussa masu muhimmanci da ake gabatarwa a wannan rana ta Lahadi, wanda ke ƙarƙashin kulawan Amira ta mata a wannan cibiya. Ita Malama Maimuna shugaba ce a wannan cibiya, ba kawai iya darasi ne take gabatarwa ta tafi ba, ita ce mai shugabantar duk wani sabga da harka da ya shafi abin da za a yi da ya shafi mata a wannan cibiya da albarka. Saboda haka matsayinta matsayi ne na amira ɗaya kenan. Matsayi na biyu kuma matsayi na malama mai koyarwa a cikin a cibiya ɗin. So Allah ya saka mata da alheri. Tana gabatar da ahalari, tana gabatar da hukunce-hukunce da suka shafi maganganu akan abin da ya shafi jini. Allah ya karɓa, kuma Allah ya sa dai ana gane abin da ake yi, kuma Allah ya sa a yi aiki da abin da ake saurara. Wannan shi ne babban dalilin da ya sa ake so a yi ilimi, domin idan an yi ilimi a yi aiki da abin da ke cikinsa. Idan aka yi ilimi ba a yi aiki da abin da ke cikin ilimi ba, to an yi asara. Domin ilimi ya zama hujja a kan mutum ranar kiyama. Yana daga cikin dalilai da zai sa a yi wa mutum azaba sosai, domin ya sani amma bai aiki da sani ba. Allah mana sani da wannan. Allah ba mu ikon yin dukkan ayyukan da muke zama da shi muke yi. Allah tsare mu da yin aiki don neman aji ko don neman suna ko ɗaukaka ko na al'amari na daban. Kamar yadda muka saba, kullum darasin mu na tafiya, amma idan wani abu ya shigo sai mu shigar da shi cikin darasin mu shi ma. Ina ganin ya dace a yau cikin mintunan da suka rage, minti 20 ne kadai, mai magana akan watan da muke ciki, wato watan Rabiul Awwal. Wannan ita ce wata namba na nawa a jerin watanni? Namba ta uku. Wani gagarumin abu ya faru a tarihi na manzon Allah, ko a tarihi, ko a rayuwar al'umma, ko a tarihin ɗan adam. A irin wannan wata akwai wani abu da ya faru mai girma, wanda wannan abu shine aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An haife shi a cikin irin wannan watan da muke ciki. Haka ne? Ran nawa ga wata aka haife shi? Ran 12. Wace rana kuma? Ranar Litinin. Yau nawa? 10. Gobe nawa? Jibi nawa? 12. Jibi 12 kenan yana cika, wato a irin wannan ranar kenan. Abun nufi ta fuskar irge, amma ta fuskar kuma sunan rana Litinin. Haka ne? Da gobe ne 12 ga wata, sai a ce to da irin gobe daidai wa daida, da kwanaki da irge da komai, sai a ce daidai da wa daida. Duk da abin da nake so ja hankalin mu a kai shine malaman tarihi sun yi saɓani wajen tabbatar da a wace rana aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya fi shahara. Abin da ya fi shahara ba dole ya zama shine abin da ya fi inganci ba. Wani lokaci magana da ta fi shahara ba ita ce mafi inganci ba a wajen mutane. Wani lokaci kuma yana iya yiwuwa a dace abin da ya fi shahara kuma mafi inganci. Zance mafi shahara, abin da ya fi yawa, shine an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran 12 ga watan abin da Rabiul Awwal. Amma an samu sabanin maganar malamai daban-daban.
Da suka nuna cewa ba ranar 12 ga wata ba ne. Lalle ya tabbata Litinin kam ita ce ranar da aka haife shi, ran Litinin. Mun gane ko? To amma an samu saɓani, shin ran 12 ne ko ba ran 12 ba? Abin da ya fi shahara a kunnuwan mutane ran 12 ne. Amma kuma malaman tarihi da suka ce ranar 9 ga wata ne ma. Ran 9 ga watan 12. Wasu malamai suka ce a'a, ranar 10. Wasu suka ce ran 12, wanda shi fi shahara. Akwai wanda suka ce ran 17. Akwai wanda suka ce ran 18. Akwai maganganu da yawa a kai na malaman tarihi. To sannan kuma masana falaki masu lura da irge ta fuskar sanin masauki na taurari da sauransu. To su lissafinsu ya ce in dai har ana so a tabbatar da cewa ran Litinin aka haifi manzon Allah, tabbas Litinin ne, to ba 12 ga wata ne zai dace da irge ranar da aka haife shi ba. A lissafin su suka ce 12 ba zai ba da Litinin ba. Abin da zai ba da Litinin ko dai 9, wasu kuma suka ce ko dai 18, amma ba dai 12 ba. Amma ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan azumi ran Litinin. Aka tambaye shi aka ce, don me yasa muka ga azumin ka ya yawaita ranar Litinin? Yace wannan rana ne da aka haife ni a cikin sa. So me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi? Wani aiki yake yi? A wace rana? A kowace Litinin. Da aka tambaye shi ya ce me dalili? Saboda rana ce da aka haife. So daga nan kenan yanzu mun ɗauki wani aiki guda ɗaya daga cikin ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi dangane da irin ranar da aka haife shi. Wani aiki ne? Azumi. Da haka me ya kamata mu yi? Azumi. Muna karewa Allah godiya domin aiko, akwai mace tsakanin haifo da kuma aiko. Haifo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai canja komai a yanayin duniya. Sai an nutsuwa fahimci karatu. Haihuwan annabi da aka yi, ran da aka haife shi ba abin da ya sauya a duniya. Ba wanda zai san wannan sai wanda ya san tarihi. Kafin a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yaya duniya take? Tana cikin wato abubuwa munana, munin kuma ya kai inda yake. Ɗaiɗaikun abubuwa, musamman kafin a aiko annabi a bashi annabta, tun kafin haihuwarsa ma duniya tana da abubuwan bauta sun yawa. Ana bautawa itace, ana bautawa dibino, ana bautawa duwatsu, ana bautawa abubuwan da aka ga dama, da rana da wata da wuta da sauran abubuwa da duk abun bauta ne. Har a cikin ɗakin Ka'aba akwai waɗanda aka ware sunansu Allah, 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 har Allah 300 da guda 60. Duk sunansu Allah ne. Banda Allah da ke anguwanni, mutum yana iya ɗaukan dutse ya ce wannan Allah na ne. Idan yana tafiya, in ya ga wani dutsen da ya fi shi kyawu, sai ya wurgi da wannan, sai ya ɗauki wanda ya ɗauka a hanya, sai ya ce ga wannan Allah shi ya fi wancan. An yi wani zamani da aka yi Allah na dibino, aka shura, aka ciccire ƙwayoyin cikinsa, aka mai da shi, aka yi kayi da ƙafa da hannaye da komai jiki, aka ajiye a ɗakin Ka'aba, gangan jiki na ɗan adam, aka ce Allah ne Allah dibino. Aka zo aka yi yunwa, aka yi fatara, aka yi talauci. Sai da Umar ya ce, kai, yunwa ta yi yunwa, ina zan je in samu abinci? Babu. Da aka sai je sai mace ‘yan yatsu kaɗan daga cikin yatsun wannan Allah da suka ajiye a cikin wannan ɗakin Ka'aba, ya cinye ne bi ruwa ya bi da shi. Wata rana aka sake yunwa, sai ya tuna da inda ya samo abinci ranar, sai ya sake zuwa ya sake ɓantar wani gefen wannan Allah nasu. Don haka bai gushe ba, yana zuwa yana ɓantaransa lokaci bayan lokaci, har wata rana ya cinye shi gaba ɗaya. Saboda neman zuwan musulunci, a zamanin yana khalifa, da ya tuna wancan abu, sai kawai aka ga ya fashe da dariya, ba a san dalili ba. Da aka tambaye shi, me yasa ka dariya ya khalifa manzon Allah? Sai ce, wallahi na tuna wata kwaba ce da muke, wai yanzu ni din da na taɓa cinye Allah. To don Allah, Allah dan adam har ya samu iko a kansa, har ya zama na ma cinye shi zai yi gaba ɗaya ma, a wannan hankali ba zai karɓa ba. To wannan abun shine rayuwarsu ta fuskar ibada kafin me? Kafin zuwa musulunci.
Ta ɓangaren abin da ya shafi auratayya kuma, abin muninsa ya kai inda ya kai, ya fi ƙarfin inda ya kai ma. Domin akwai auren irin na wannan zamanin da ake aure a je a nema a gidan su mata a bawa miji a ɗaura aure, akwai wannan. Haka Ummu Aisha ta faɗi a hadisi mai kyau. Sannan akwai kuma aurarrakin sauran abubuwan kusan kwamacala kawai da yawa shi yawa. Mutum yana tafiya fa da matarsa, idan wani ya zo sai ya doke shi kawai, ya buge shi kawai, ya ce matana ne. Idan ya duba ya ga ya fi ƙarfinsa, sai ya ja bakinsa ya shiru. Shi kenan, mata ta tafi kenan, sun rabu har abada, ta zama ta wancan, bayi da ikon magana. Haka kawai idan aka ga cewa ana so a samu dogon mutum, to sai a tafi a yi hayan saurayi dogo, sai a zo a bashi mata, a ce ku zauna. Sai ran da aka ga mata ta yi ciki, sai a ɗauki gudumawa da kuɗi a sallame shi. Idan aka haifo irin nasan da ake so, sai a sake zuwa a sake masa gudumawa ta musamman, domin irin abin da ake buƙata an samu. Akwai wanda haka suke. Umar Aisha ta ce akwai waɗanda su kuma idan nasu ya zo, wannan ya kawo matansa, wannan ya kawo matansa, wancan ya kawo matansa, a tara matan a wuri guda da mazan a waje guda, shikenan kowa ya yi abin da ya ga dama da duk abin da ya ga dama a wajen. Wannan ma duk suna yi. Maza su taru, mata su taru, kowa ya bi kan kowa, ba wani ga'ida, babu wani hali, babu wata doka. Ummu Aisha ta ce duk wannan abu an yi shi ba kafin musulunci. Akwai wanda in ta tashi, mace ne ita ɗaya, sai ta sa wani alama akan ɗakinta. To duk wanda ya ga wannan alamar ranar da dare, in dai namiji ne ya isa, ana kiransa ya zo. Sai su zo su yi taron dangi a wannan gidan a duhu, a yi doke-doke da kokowa da bawa hamata iska, kamar yadda tamaru suke yi suka bi akuya. Wanda ya galaba a kansu to shi ne. Idan ta yi ciki bayan wannan wautar, idan ta haihu, ran da ta haihu sai ta sake sa alama, duk wanda ya zo wancan ranar zai dawo. Ku duba fa, kafin musulunci. Kai, Allah mun gode maka da neman wannan addini na musulunci. Sai da Umar ya ce wallahi babu mai sanin neman musulunci sai wanda ya san me aka yi a jahiliya. Wanda bai san jahiliya ba ma bai san me musulunci ba. To duk wanda bai san tarihin abin da ya faru kafin musulunci ba, bai ma san me musulunci ba. Idan suka taru taruwa na biyu a ran da ta haihu, sai ta ɗau jariri, sai ta duba, ko jaririya, ta kalli fuskar ta, sai ta kalli fuskar mutanen da ke wurin. Tana duba fuska, tana duba fuska. Can an jima kawai sai ta kalla iya nazarin ta, wannan ya fi kama da wannan, kawai sai ta miƙa masa, sai a buga tafi, nasa ne, eh, nasa ne. Shikenan a bashi. Magana ta kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk waɗannan abubuwan fa sun faru gabanin yaushe? Gabanin musulunci. To idan ana maganan kuma wai zamantakewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai babu zamantakewa mai kyau ai. Babba kawai kashin dankali ake, manya akan ƙanana. Duk wanda bai da ƙarfi to bai da iko. Ba kabilar da take da tasiri idan ba su da ƙarfin makami, in ba su da yaƙi, in ba su da tashin hankali. Saboda haka fitinanne shine jagora. Wanda fi kowa mujirimi, mai zubar da jini, mai kisa, mai wane ne, to wannan shine shugaban mutane. Ta yaya za a ce mai tsiyaye jinin mutane zama shugaban jama'a? Ta fuskar shugabanci kenan. Babu wani abin da yake haɗa kansu a waje guda. In an same su a wuri ɗaya, to lallai kabila ɗaya ne kaɗai. Amma yanzu yana da tabbacin cewa a nan za a iya samun kabila akalla guda biyu ko uku a nan wajen. Akwai Kanuri a nan ko babu? Akwai Kanurai ko babu? Za a samu. Akwai Fulani, za a samu Hausawa, za a iya samun wasu yarukan ma wanda ba wannan ba. To da kafin musulunci ba isa ba. Kowanne ne suna zaman kansu ne. In taro za su yi, dangin zalla na Fulani ne taron, ba wani Bahaushe da ya sayi wajen ya zama nama. Duk wannan fa kafin musulunci haka ake. La ilaha illallah. Mata ba su da kima, ba su da daraja kafin musulunci. Domin mace da ranta za a je a tona rami, a dinga zubawa, a dinga jefawa, a dinga jefawa kamar gawa da rai. Ana zuba ƙasa tana ihu, ana zuba ƙasa tana ihu, ana zuba ƙasa tana ihu, har a gama binne ta. Wani daga cikin magabata, wasu na cewa Sayyidina Umar ne, ba da tabbaci a kai yanzu, ma'ana ba zan ci magana hakika kan waye ba ne, amma dai daga cikin magabata an ba da labari shi lokacin da ya ɗauki tasa yar ya je zai binne a zamanin jahiliya, yana cikin abin da ke damunsa bayan musulunci, in ya tuna abin yana ɗaga masa hankali. Ya tona rami, yana ƙoƙarin sa ta a ciki, yana zuba mata ƙasa, Kasan da ya taɓa jikinsa, shi kuma sai tana share masa wannan kasan, tana kadewa. Mana saboda tausayi tana goge masa kasan jikinsa, shi kuma yana ƙara mata kasan a jikinta har ya binne ta. Tun tana da rai har ya zama ta mutu a cikin ramin haka. Wasu haka suke wa 'ya'yansu. Mutumin da ya ɗaura aure, aure mai kyau ɗin ma, yau in a kasuwa yake, idan aka je aka bashi labari matarsa ta haihu, sai ce wani iri ta haifa? Idan aka ce ya mace ta haifa, to wani ya bar gari kenan. Ba fa cikin shege ba fa, matarsa ce ta haihu, haihuwa mai kyau, amma idan aka ce masa ta haifi ya mace, to shi ranar ya bar gari kenan. In kuma bai bar gari ba, to lalle wani ba zai dawo ba sai da dare. Zai samu ya dawo gida cikin duhu, wani bai gan shi ba. Idan ya shiga gida kuma wani bai ƙara fita ba kenan. Wai me an masa abun kunya, an haifa masa ya mace. Wannan shine rayuwarsu. Allah ya ba da labari a Qur'ani ko idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Idan ake wa ɗayansu albishir an haifa masa ya mace, fuskarsa sai ta burtuke ta koma baka, yana fushi, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, yana kuya wa mutane saboda bakin cikin abin da aka masa albishir. Ayumsikuhu ala hun, zai riƙe wannan abun a walakance, am yadussuhu fi turab, ko zai tona kasa ya binne shi. Allah ta idal maqudatu su'ilat, idan wacce aka binne ɗin nan da rai aka tambaya ranar kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, dan Allah laifin bai tayi aka kashe ta? Wanda ya kashe me zai fada? Ba laifin komai, kawai laifin ta saboda ita ya mace. Yanzu kun ga nimar musulunci. To don haka babu wanda ya sama wa al'umma al'amura da suka sauya face musulunci. Wannan kaɗan ne daga cikin misalai da zan bayar na yadda halin duniya ta kasance kafin zuwa musulunci. To ana cikin haka sai aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata shekara da ake kira shekarar giwaye a Makka. Ya tashi yana yaro, ya girma cikin tarbiyya mai kyau. Allah ya tsare shi daga dukkan abin da yake na zamanin jahiliya. Shaye-shaye kuma dama wannan ba haramun ba ne, domin shan giya kan ba a maganan komai a kansa, zina ba a maganan komai a kansa, duk wannan ba a yi shi a matsayin laifi. Cin riba ba a yi lissafa shi a matsayin laifi. Mutum ya zalunci wani, ya ƙwace kuɗin wani, ya dukan hanci ma wani, ya yi almundahana, ya yi algus a kasuwa, duk wannan ba sa irga shi daga cikin laifi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da aka haife shi ba abin da ya sauya a halin duniya din har ya kai shekara 10, shekara 20, shekara 30, duk ba abin da ya canza. Har ya kai shekara 40 ba abin da ya canza. Har sai da ya kai shekara 40 aka aiko masa mala'ika Jibril ya masa wahayi cewa daga yau ya zama manzo. To daga nan ne al'amura suka fara canjawa. Kuma fara gaya wa mutane cewa su bauta wa Allah shi kaɗai, kada su sanya masa kishiya. Sannan aka zo daga baya magana a yi sallah, sannan bayan an dawo Madina magana akwai zakka, magana akwai hajji, magana akwai azumi, magana akwai jihadi, magana akwai ga tsarin aure, magana akwai kaza, ga tsarin kasuwanci, magana ga yadda za a yi halal haram. Duk wannan sai daga baya ne sai aka fara wannan abubuwa. To tambayar da za mu yi, tsakanin aihuwan annabi da aiko annabi, wani abu ne wanda ya canza duniya? Aiko shi. Ba dan annabcin ba da ba abin da ya sauya. To a cikin waɗannan guda biyu, wani abu ne wanda ya dace mu damu da shi? In abun a damu da shi, aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ba haifo annabi ba. Da haihuwarsa bai canza komai a tarihin rayuwar yadda abubuwa suke munana ba. Amma dai shi lokacin da ya tashi yana yaro har shekara 40, Allah ya tsare shi baya komai. Duk abubuwan da ake, Allah tsare shi baya komai, ba abin da ya taɓa yi, ba abin da ya taɓa yi. Duk abin da ake mummuna na zamanin jahiliya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya taɓa yi. Har dawafi ana yi a ɗakin Ka'aba tsirara kuma ake. In an zo dawafi sai a ce kowa ya tuƙe kayansa, za a fara dawafi. Shikenan kowa sai nemi da zai aje kansa, sai aje, sai a kama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka yi wa mata sauƙi, aka ce su ƴan kunya ne su dinga yi da dare, amma su ma fa za su yi da dare kowa tsirara. La ilaha illallah. Manzo Allah shi bai taɓa yin wannan ba, bai taɓa yin tsiraici ba. Sai wata rana ana ɗiban duwatsun da za a yi gyaran ɗakin Ka'aba, zai ɗauki dutse, babban sai ce ka sa wani abu mana a kafaɗanka domin kar ya zama na dutsen ya ji maka ciwo. To sai ya ɗago rigansa ta baya don ya sa masa ya zama kamar ya masa gammo. To lokacin da ya ɗago sai tsiraicinsa ya buɗe, mala'ika Jibril ya mare shi. Dan me yasa zaka buɗe tsiraicinka? Saboda wannan addinin zaka zama shugaban wannan addinin, addinin ba na tsiraici ba ne, mu na al'umma. So Allah ya tarbiyyantar da shi tarbiyya mai kyau, har tashin sa bai taɓa wani aiki mummuna ba a rayuwa, har Allah ya aiko shi ya zama annabin mutane.
To wannan ni'ima ce wanda ba ni'imar da ta kai ta ni'iman aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba don ni'iman aiko shi ba, da Allah ne ya san me muke bautawa, da Allah ne ya san ƴaƴan suwaye ne mu, da Allah ne ya san a wani hali muke ciki, da Allah ne ya san a wani gari muke rayuwa, da kila ma babu mu, da ba dan adam ba kila duniya ma yanzu. Amma saboda ni'iman aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muka samu kanmu mu musulmi ne masu son ƴan uwa, masu tausayawa ƴan uwa, masu haɗuwa, masu sauraron juna, masu bin Allah, masu tsoron Allah, masu barin abin da bai kamata ba, masu barin kaza haramun, kaza haramun, sai wanda ya saba kawai, sai wanda ya saba ya taurin kai kawai. Wannan alheri ne mai yawan gaske. Wannan ni'imar ita ta sa kuka ga ku yanzu kuna nan, amma da duk da za cinye ku gaba ɗaya, ko duk da an binne ku duk gaba ɗaya wata kila. La ilaha illallah. Ku ga yadda ake zalunta mutane a gado, amma musulunci ya ce a bawa mace gado, amma da ita ba ta gado, kuma sannan ita ma ana raba ta a cikin kayan gado ne. Idan mutum ya mutu ya bar mata 20, sai 'ya'yansa su raba su. Mamansa ne kawai ba za a bashi ba a rabonsa, sai a bashi a dukkansa wanda suka zauna da mamansa a ƙarƙashin babansa, shi kuma sai a ɗauki nasa maman a bawa wani, sai a ɗauko maman wani daga cikin ƙannensa a bashi. Haka ba aka rayu ba. To don Allah, ba dan neman zuwan manzo Allah sallallahu alaihi aiko Annabi Muhammad ba, da wa ya san wani irin rayuwa muke ciki? Da Allah ne kawai ya sani. To Allah ya mana gorin wannan a cikin Alƙur'ani mai girma don mu ƙara tsayuwa akan addini daren da zan. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin, Allah ta hakika mun yi ni'ima wa masu imani, iz ba'atha fihim rasulan, a lokacin da muka aika manzo a cikin su. Na'am, iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim, muka aika musu manzo daga cikin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta wa mutane ayoyinsa, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, duk abin da zai kawo tsarkaka shi yake musu, wa yu'allimuhumul kitaba, yana koyar da su Alqur'ani, wal hikmata, yana koyar da su sunna, hadisansa. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, duk da mutanen da sun kasance gabanin aiko shi din suna cikin bata bayyananne, ba gabanin aiko shi ba, gabanin ne, gabanin aiko shi suna cikin bata bayyananne. Don haka wannan ni'ima ce da babu ni'ima da take ta girma. Abin da ya kamace mu yanzu, wajibin mu shine mu yi wa Allah godiya bisa ni'ima. Duk lokacin da ni'ima ta samu, abin da yake wajibin bawa shine ya gode wa Allah akan ni'imar da Allah ya masa. Daga cikin hanyoyin da za mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima, ya zama abin bautar mu Allah ne shi kadai, ba mu da wani abin bauta kuma bayan sa. Ya zama manzon Allah nan, tsira da amincin Allah sabbata gare shi, ba za mu taɓa bauta wa Allah ba sai ta hanyar da ya bauta wa Allah. Amma duk wani abin da za a ce sunansa addini ne ana yi, idan ba ta hanyar Annabi ba ne, mu ga shi gefe. Domin ya ce man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata aiki kowane iri, in ba mu ne muka ba da umarni a kai ba, an bai da aikin ba masu. Don haka sai mu mai da aikin gefe, ba za a karɓe shi ba. Kuma duk wani aiki, duk yanda aka sha wahala a cikinsa, duk yanda ake tsammanin an yi don Allah ne aiki, in dai asali ba daga Annabi yake ba, wahala ne, ba lada a ciki, ko an zubar da hawaye. Kuma ko da zuciyar da gaske take don Allah take wannan abu, don Allah nake ta faɗan wannan magana, ko wannan addu'an, ko wannan salatin, ko wannan aiki, ko yaya mutum zai yi shi, in dai ba don Allah ba ne, wallahi aiki ne mara kyau. To sai mu dawo, sai kuma mu kiyayi saba wa ni'imar nan. Kar mu saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya haramta kiɗa, ya haramta waƙa, mu ne sun cika mu da wannan. Ya haramta gwamutsuwa tsakanin maza da mata in ba abin da ya zama dole dole ba. In ya zama dole dole kuma, to dole a samu abin da zai bambanta da abin da zai sa a kiyaye. Duk wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora mu akai. Amma a cikin waɗannan kwanakin da muke ciki, akwai waɗanda suka samu jarrabawa daga cikin wasu ɓangaren musulmi. Ba ka ganin suna tashi nuna suna son annabin nan da kyau sai a irin wannan watan kada, idan ta wuce kuma babu ƙarawa. Kai ko musulmi, wannan ni'imar da aka maka, abin da ya zama maka wajibi shine baka da saƙon ɗaya a ranka da za a ce yanzu wai ba yanzu ne kake jin annabi ba, sai wani lokaci. Ba maganan wata wata banda wata wata, ba maganan wata shekara banda shekara, ba maganan rana banda rana. Kullum duk sati ke ma ke damu da azumin Litinin Litinin saboda rana haihuwar manzo Allah ne, abin da yake kenan. Ina fata mun fahimta. Dan haka kada mu kirkiro wani abu da sunan girmama annabi, matuƙar ba annabi ne ya ce ku girmama shi da shi ba. Ana girmama shi da abubuwan da saba ma Allah ne, kuma ya ce baya so. La tatruni kama taratin nasara ibn Maryam, kar ku girmama ni ya wuce gona da iri, irin yadda aka yi wa Isa dan Maryam. Girmama wanda ta yawa sai aka ce Allah ne, sai aka ce dan Allah ne. An wuce an koma baya. Don haka manzo Allah ya ce in muna son girmama shi mu ce bawan Allah, manzon Allah. Don haka tunda bawan Allah ne, bawa fa kenan aiki yake na bauta. Ashe kenan bautawa Allah yake, kuma sai mu yi aiki irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ya zama Allah za mu dinga bautawa sau da kafa kuma har kullum, idan muna fata mu samu rabota da tsira. Zai ba da mamaki idan aka ce da sunan girmama Annabi an haɗa maza da mata.
Wasu su fito da diresin mummuna wanda musulunci bai da irin wannan diresin din ba, suna rawa, suna tsalle, suna waƙa, ana bin su da kiɗa, ana wucewa, ana cewa sai kaza, sai kaza, sai kaza, maganganu waɗanda ba su da daɗi. Wataƙila kun ji, wataƙila wasu daga cikin kuma sun gani. Ba abin da ba a faɗa, wai duka ana yi ne da sunan girmama manzo Allah. Abin da ya ban takeici da haushi, wata rana na ga wasu tawaga da yawa suna yawo a gari, wata ran wasu suna tafiya suna cewa waɗannan wai ƴan iska annabi. Annabi yana da iska? Annabi wallahi bai da iska. Domin ya tabbata hadisi, ranar kiyama idan aka zo aka tara jama'a, ana kaiwa wuta, ana kaiwa wuta, annabi zai zo tsaya ya ce jama'a na, jama'a na. Sai mala'ika ya ce masa waɗannan ba jama'an ka ba ne, dan baka san abin da suka yi ba ne a bayan ka tafi. Me suka yi? Idan aka gaya masa irin halin da suka yi, sai ce fasukan, nesanta, nesanta, sai a nesanta su daga gare shi, ba ni ba su, ba su ba ni. Za ka yi iska ba tawagan annabi ba. A samu ne ya fito wai Bob Marley manzon Allah. Wasu ba a cikin ba sun bai ma'anar Bob Marley. Wani dan wiwi ne aka taɓa yi a duniya da ya shahara, aka yi tufaki cewa ba wanda ya kai shan wiwi. To a yau sai a samu wani wai ya fito a wata rana dan daraja manzon Allah, wai yana cewa wai shi ne dan shaye-shayen manzon Allah. Kun san an samu a wajen sai mata sun fito da mummunan shiga wanda yake bayyana ɓangarorin jikinsu, wai karuwan manzon Allah ne. A wannan rana ta 12 ga wata, in baya garin ku ba ana yi a wasu garuruwa. Ku buɗe manyan wayoyin ku in kuna da shi, za ku ji abubuwan da ake faɗa na kalmomin shirka, wanda iya wannan kaɗai ya kai ya sa duniya cikin musifa da azaba da Allah subhanahu wataala zai kama mutane da shi. Ya wannan manzon Allah da ya wannan ƙoƙari, da ya wannan yaki, da ya wannan nesanta al'amura da barin abubuwa, shine za a zo ana jingina wasu abubuwa munana zuwa gare shi. Sai mutum ya wuni bai samu azahar ba, bai samu la'asar ba, yana yawon girmama manzon Allah ne. Wani yawo ne na girmama manzon Allah wanda babu sallah a ciki? Ku duba wannan al'amarin ku gani. Wani sai ya sha ƙwaya, wallahi tallahi wasu sai sun sha ƙwaya suke wannan abu. To abin da ya sa muka kawo wannan shine, idan muna son manzon Allah to mu yi aiki, mu yi koyi da shi. Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun masa da'a to kun shirya, ko ba haka ba? Sannan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Inda gaske kuke kuna son Allah, manzo Allah ce ku bi. In kun bi ni sai Allah ya so. So bin sa ne za a yi, ba kawai magana ne a baki da yawo a gari da ihu a wata rana shikenan, daga wannan rana sai kuma wata rana ta zagayo za a sake irin wannan ba. Ai mun rage kima annabi inda so ɗaya kawai a shekara za mu yi. Ai muka yi haka mun yi kama da kiristoci, domin su ne wanda suke yin wannan birthday na annabi Isa alaihi salam sau ɗaya a shekara a watan Disamba, ba sa sake kuma sai wata shekara ta zagayo. Mu daraja annabi bai fi wannan ba, daraja annabi mu ya fi wannan. Kullum muna cikin soyayya da ƙauna da da'a da biyayya gare shi. To za ka yana kira gare mu, duk wani abin da zai jawo suka ko batanci ga annabi mu bashi. Iyayena da ke nan wajen, musamman tsofi waɗanda suke zaune a nan wajen, shekarun baya da can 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 baya, idan ranar maulidi ya yi, ai sun san abin da ake yi. Kwana kawai ake ana salatin annabi, shine kaɗai abin da ake, ko ba haka ba ne? Kwana salatin annabi da yabon annabi shi kaɗai ake, har gari ya waye sai a yi addu'a sai a watsi. To shi ma wancan fa ba wai annabi ne ce ai wannan ba ake, shi ma ba mai kyau ba ne. To kun ga sai yanzu gashi abun yana ta sauyawa, da ke ba addini ba ne. Yau ayi kaza, gobe ayi kaza, wata shekara a fito da kaza, har da ganguna yanzu da abubuwa daban-daban. Azahar da kuke yi ita ce aka yi a zamanin manzon Allah, ba ƙara rako'inta ba, ba a rage ba, ba a canjawa, ko ba haka ba ne? Aikin hajjin da ake da shi ne ake har yanzu, azumin da ake tun da shi ake har yanzu. Duk wani abu inda na addini ne shi a zamanin manzon Allah baya canjawa, a yau ma shi ake da yin isa ba canji. To da wanda ga an zo an kawo wani abu a cikin sa wanda ba shi ba, to ba shi ba ne. Dan haka sai mu bashi. Idan muna son tsira, idan muna son rabauta, imani a zuciya, imani a baka, imani a gabobin jiki, wannan duka mun wuce babin imani a karatunmu na ƙarshe da ku. To a fagen irin waɗannan abubuwan ake so a gani a ƙasa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Saboda lokaci yayi za mu dakata a nan, har mun kare 'yan mintuna. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda ya zama kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya taɓa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna roƙonka da sunayenka masu kyau da sifofinka madaukaka, bukatu na alheri da muke da su Allah ka biya mana. Damuwoyi da muke da su wanda suke damun mu a rayuwa ka yaye wa kowa na damuwar da ke damunsa. Allah Ubangiji muna roƙonka shiriya Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Allah ka shirye da 'ya'yanmu hanya madaidaiciya. Allah ka shirye da iyayenmu da zuriyarmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya hanyar waɗanda kai nima a gare su, ba hanyar wanda kai musu fushi ba kuma ba batattu ba. Ya Allah, muna roƙonka marasa lafiya muka ba su waraka, sawa'un suna gida ko suna asibiti ko suna yawo da ciwuka. Ya Allah Ubangiji, wanda suka riga mu gidan gaskiya cikin uwan musulmi da wanda muka sani da wanda muka sani ba, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka musu rahama, Allah ka haske kaburburan su. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Mata masu juna biyu, Allah ka sa su lafiya. Wanda ke buƙatar haihuwa, Allah ka ba su nagari. Masu buƙatar aure, Allah ka ba su abokan zama na ƙwarai. Wanda cikin gidajensu akwai matsala na zamantakewa da damuwoyi da ake samu, Allah kai ne mai kawo ɗauki da gyara, Allah ka gyara al'amura. Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni masu imani. Allah ka ba mu masu adalci. Allah ka samu mu samu masu tausayi da amana. Allah ka ba mu ikon da'a da biyayya gare cikin abin da babu saba maka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.